Babban hedkwatan sojojin Najeriya ta haɗa taron manyan shugabannin harkokin tsaro don sassantawa da samun ingantattun dabarun sake tubabbun 'yan ta'addan Boko Haram. Shugaban sojojin Najeriya CDS Janar Abayomi Olonisakin ya ce tubabbun 'yan ta'addan guda 606 za a sake su a hannun gwamnoninsu da kuma shugabannin kasashensu.
Mai wakilcin CDS Olonisakin, Air Vice Marshal Nuruddin Balogun, ya ce 'yan ta'addan Boko Haram da ISWAP sama da 1,000 ne sojojin Najeriya suka kama. A cikin 1,000 nan kotu ta sami tura 500 zuwa gidan yari. Ya kara ce kuma yaƙi da ta'addanci yana buƙatar basira ƙwarai da gaske. Shi ya sa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ba wa 'yan ta'addan dama su tuba. Wannan ne dalilin kafa Operation Safe Corridor don 'yan ta'addan su samu daman saka makaman yaƙinsu.
Harkokin sake tubabbun 'yan Boko Haram ɗin yana hannun Operation Safe Corridor ne wanda ke ƙarƙashin jagorancin Commander Major General Bamidele Shafa.
Presently, there are 606
A yanzu tubabbun 'yan ta'adda guda 606 suna fuskantar wayarwa a sansani. Haka zalika, tubabbun 'yan ta'addan guda 86 da sun kasance su yara ne, suna fuskantar wayarwa a masana'antar UNICEF da ke Maiduguri. An yi haka ne tare da haɗin kan ma'aikatar kula da lafiyar mata da zamantakewa na jihar Borno.